Hakika yau ina cikin farin ciki. Ina cikin farin ciki saboda 'ya'yan baba sun dawo lafiya lau gaba ɗayansu. 'Ya'yan baba su ne farin cikin baba, su ne abokan baba, su ne aminansa, sannan kuma su ne abin alfaharinsa. A maimakon mutum ya taɓa 'ya'yan baba, wanda ya je ya taɓa wani bala'in dole. Idan aka taɓa 'ya'yan baba kamar an taɓa baban mu, idan aka taɓa baba kuma an taɓo bala'i da masifa. Kamar yadda nake faɗa kullum, babu gidan da ya kai gidan baba. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, tamkar akurkin kaji yake. Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Ba don komai ba, saboda mu ne hukuma. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su. Saboda haka duk mai son zaman lafiya da baba, ya zauna lafiya da 'ya'yan baba, domin 'ya'yan baba 'yan lele ne.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Ha! Alisha baby kenan, ya aka yi ne waɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ina so in samu guri ni da ke mu keɓe mu yi magana ba tare da ƴan uwanki suna gurin ba, hakan ma ba wai ba ne.
Ba ni da lokacinka, domin kai baka isa in samu lokacinka ba.
Come on Anisha baby, hakan ma ba wai ba ne. Ni tinkin mai gashi ina matuƙar son ki. Da za ki bani dama in wata nunar miki da irin son da nake miki da you will appreciate it wallahi. Kin gane, hakan ma ba wai ba ne.
A hakan kake so in so ka? Baka da komai, kai ba kowa ba, baka da asali, baka mallaki komai a duniya ba. A haka zan so ka talaka?
Soyayya fa ana yin ta tsakani da Allah ne. Wa'innan abubuwan da kika lissafo ba su ba ne ma'aunin soyayya. Ita so ana yin ta don Allah ne, kin gane ai, ba wai ba ne.
Dan Allah Anisa, kake bari wannan abin ya ɓata mana lokaci. Dan Allah mu wuce mana. Kin san muna da abin yi da yawa.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan
Yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa baka san inda duniya ta dosa ba. Ka ga wa'annan abubuwan da na lissafa maka guda huɗu su ne ma'aunin zaman duniya. Su ne suke sa ake soyayyar zamani a yanzu. Wawa jaki gara ɗan jigaliya.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Bashi.
Abu guda biyu ne bana lamunta a rayuwata. A rena min hankali, sannan kuma a rena min arziki. Shi wawa ba jahili ba ne. Dan na ce ina son ki ban zamto jahili ba. Wannan kalma da kika kira ni da ita, na rantse da girman Allah, da wani ne ya kira ni da wannan kalma ta jahili, idan ban sha jininsa ba ɗan ƙanƙani nake. Kuma ina so ki saka hakan a cikin ranki. Na rabu da ke har abada daga yau sai yau. Abokina mu je, useless.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba,
Hajiya, da kin bari mun yi maganin wannan yaron dan bai kai yayi da ke ba.
‘ya'yan baba,
Bashi.
Ƙaramin mutum ne, bai kai in yi sa in sa da shi.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba. Gata mun samu a gurin baba, kuma bai san kukanmu baba.
A ne ba abin a hankali.
In kana musu ka taɓo ‘ya'yan baba, zaka gane waye gatanmu baba. Eh, gata mun samu ‘ya'yan baba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
‘Yan mata, tun da na ga shigowar ku, na ce bari in zo miƙa miki saƙon cikin zuciyata. Da za ki amince da na mai da rauni cikin zuciyata. Ina so ki yanka min wani fili a cikin zuciyarki, zan yi dashen soyayyata mai ɗorewa.
Lalle Anisa kin bani mamaki. Ban san yaushe kika sako kika yi sanyi hakke kula irin waɗannan abubuwan ba wallahi. Haba Anisa, haba Anisa.
Kar ki damu. Zan yanka maka filin da kake buƙata daidai da kai.
Wow, thank you very much.
Ina so ka ɗauki wannan abu ku tafi da shi. Ku yanka mai fili daidai da shi. Sannan ku gina mai wahalar da tafi dacewa da shi har sai ya tura. Ku tafi da shi.
That Allah dan uban ya wuya.
Ko ke fa, yanzu na san lalle wannan ita ce ƙawata da na sani Anisa.
Nonsense. Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha? ‘Yar autan baba, ‘yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu. If you have lost your mind, you'll get it back in a moment. Fool.
Hajiya Siyama kenan. Ya gidan? Ya su mama. A kwana a tashi babu wuya.
Haka ne.
Yanzu auren mu sauran kwanaki kaɗan. Ki duba fa, kaman ba ni ba ne na zo ƙofar gidan nan. Kika ce ke ba za ki iya aure na ba saboda ni ɗan daba ne.
Kai ma baka ga yadda ka canza ba ne. Da ka cire kanka a cikin shaye-shaye da sara suka. Ga shi nan ka yi fari ka yi kyau kamar ba kai ba.
Gaskiya Siyama, babu abin da zan ce miki sai dai in ce miki Allah ya saka miki da alkhairi. Da ba don ta sanadiyar ki ba da na ƙare rayuwata a shaye-shaye da kuma dabar siyasa. Wayannan mugayen 'yan siyasan su suke sawa mu yi shaye-shaye, mu kashe kanmu saboda mu kare musu kujerarsu. Su kuma su ɗibi 'ya'yansu su tura su ƙasashen waje, su sa su a ingantattun makarantu, mu kuma rayuwarmu su lalata ta.
Haka ne, fata na dai Allah ya tabbatar mana da alkhairin shi.
Haka ne Siyama, gaskiya ba ƙaramin jihadi kika yi ba. Ki duba fa, ta sanadiyar soyayyar ki na fita daga cikin duhu na koma haske. Kalli irin kayan da na dawo sawa.
Haka ne, Allah ya sa ƙarshen abin kenan.